Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da Duhu, kashi na 27. Saukar ruwan mai tsananin sanyi a jikinta shine suka taimaka wajen farfadowa da numfashinta wanda ya bar jikinta. Kafin dawowa cikin hayyacinta ta ji saukar wani ruwan a jikinta wanda ya fi na baya sanyi, tamkar wanda yake ɗauke da ice saboda sanyi. Jikinta na kirma da bari, ta buɗe idanunta a tsaye ta gansa daga shi sai farar armless da trikwata, sai kamshin fa'ot yake. Kallonsa take kafin ta ce, "Ka dubi girman Allah ka faɗa min abin da na maka, bana da kowa a nan, kai kawai na sani. Mene yasa zaka juya min baya a lokacin da nake tsananin buƙatar ka? Ka ɗauke min dukkan wani farin cikin da jin daɗi na ta hanyar nuna rashin kula a gare ni. Kada ka manta ni amana ce a gare ka. Ka faɗa min abin da na yi maka, na yi maka alƙawarin wallahi zan gyara kuma na baka haƙuri." Ta faɗa tana sakin kuka tare da kallonsa, tana haɗa hannaye waje guda alamar roƙo. Kallon tsab ya mata kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "Ina girkin da sweetheart ta ce ki mata, ko kin manta aikin ki ne?" Miƙewa ta tsaye, zuciya ta ne mata zafi. Wani irin kishi ya rufe ta har bata san lokacin da ta wurga suru uwar harara ba, da sauri kuma ta juya za ta shige fat ɗinta. "Idan har kika bar falon nan, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi, Abra Kamal Kamis." Cak Abra ta tsaya ba tare da ta kalle shi ba. A wannan lokacin ba komai take ganewa ba. Ji take ina ma bata yi auren ba. An faɗa mata daɗin aure, an kuma faɗa mata duk soyayyar da ke tsakani wata rana ana samun saɓani, domin ko harshe da haƙori yana saɓa, balle mutum mai ɗauke da zuciya wacce jiki ke gudana a jikinta. Sai dai tunaninta ya samu tawaya ta wannan ɓangaren. Babu abu mai muhimmanci kamar daren farko na rayuwar ma'aurata, amma ita nata daren ya zo mata a yadda ba ta yi tunani ba. Ta kasa fahimtar dare da duhun da ke cikin al'amarin. Wani al'amari ne yake shirin faruwa cikin rayuwarta da ma duniyar ta baki ɗaya? Wata zuciyar ta ce, ƙaddarar take har nawa ne? You have to think, Abra. Think, think, think. Ta tashi cikin rashin kulawar uwa, ta girma da ƙaunar ƙaninta, farin cikinta. Lokaci ɗaya ƙaddara ta yi mata kutse cikin rayuwarsu, aka raba ta da jinin jikinta Faris. Ta ɗauki ƙaddara ganin yadda Adnan ke nuna mata kulawa tare da yi mata alƙawari kala-kala. Har kanduwa cikin tsarin ƙaddarorinta suke, ko kuma wani abin ke son faruwa ne? Wani abu mai kama da juyayi. "Hey, you Jackness." Muryar SP Adnan Aliyu Matawalle ya sauka a kunnenta. A gigice ta dawo hayyacinta, duk ba sosai take jinsa ba. Hannunta na rawa ta taɓa kunnenta, sai a lokacin ta ji hearing aid ɗinta ne ya goce. "20 minutes ya yi miki yawa wajen kawo sweetheart ɗina abinci." Zaman hearing aid ta gyara, idanunta cike da hawaye ta kalle sa ba tare ta ce komai ba. "Nisa ki ne da ina magana kika zuba min ido? Komai take damun kike son cinye ni eh?" Murmushi kawai ta yi, irin murmushin da gwanda mutum ya kuka akan ya yi irinsa. "Idan kai zan wa zan iya yi, amma ba zan iya ɗaukar nauyi ne wa wata ba. Ba zan taɓa yi wa karuwa abinci ta ci ba." Kawu kawu ya sauke mata wasu tagwayen maruka kamar kumarcin zaki, haka yake huce idanunsa akan ta ce, "How dare you zaki faɗa min haka eh? Kada ki fara idan kin amsa suna Afra Kamal Kamis, ki gani idan baki ba. An wannan da kike maganar karuwa ko?" Kwafa yi tare da juya ya kama hannun Sori suka shige ɗakinsa, sai makale jikinsa take tana sakin kuka an ce mata karuwa. Abrak dafa kanta da ke juya mata tai, da ƙyar ta ja ƙafafuwanta zuwa kicin domin ko ta kansa bata sani ba. Ganin da akwai komai ta ɗauki onion da ƙwai da Indomie, tana aiki tana sakin ajiyar zuciya gajiri da ke ɗaukanta. "Yaya? Angel, zan ci Indomie. Ya Filis, yunwa nake ji. Ya gidan wani zaki kina ƙwarara jikinki. Angel, wa ya sa ki aiki? Ba Abi ya ce ki daina aiki ba?" Ajiyar zuciya ta sauke saboda wukar da ta yanke. "My Angel, kalli hannunki kin yanke. Matsa zan yi miki aiki, je ki zauna. I love you, Angel. Wannan girki kamar a restaurant. Idan ban kula da ke ba, waye zai kula da ke? Ne ki daina ɗauka na a matsayin ƙani kawai, yaya Angel." Wani uban ihu Abra ta fasa lokacin da maganganun Salman ɗaya bayan ɗaya suka ringa dawowa cikin ƙwaƙwalwarta. Tamkar yanzu ne muryar ke mata kowa a cikin kunnenta. Sai da ta yi kuka mai cin rai tana kiran sunan Salmanin, "Faris, come to back to me, zan bi ka duk yanda zaka." Plate ɗin Indomie ta ɗauka, a falo ta same su suna kallo, da sauri ta ajiye plate ɗin, jikinta na rawa. Ta bar falon sai numfashi take fitarwa. Har dare bata sake fitowa ba dai, ba ta da tabbacin a gidan suka kwana ko a waje. China a hankali yake tafiya kansa a ƙasa, hannunsa duk biyun zube a cikin aljihu. Daga shi sai wata ƙaramar black t-shirt wacce ta kama jikinsa, sai ƙaramin wando mai kama da trouser. Ƙafarsa sanye cikin wani baƙin takalmi mai kyau. Gefen wani kogi ya ja ya tsaya inda ake shan iska. Ga fiye mutane a wajen, kowa yana Abin da yake gabansa. Iskar da ta kaɗa ya sa shi rufe idanu tare da zame hannunsa guda ɗaya ya ɗora daidai saitin ƙahon zuciyarsa. Fat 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 aka saurin bugawar take badawa. Idanunsa ya ware akan ruwan tare da ƙurawa wasu tattabaru idanu farare tas da su mace da namiji. Irin tattabarun nan ne masu kama da ɗawisu. Sun ɗan ɗaga jela sama dai wani skull kamar zanen love. Wayar sai ɗauka tare da ɗaukan sa a tausashe ce, "With my heart desires my dream." Idanunsa ya ɗan sauya kala kamar zai kuka, hawaye kwance a idanunsa ya ƙara sakin murmushi a karo na biyu. Happy marriage life, angel. Stay blessing with your husband, not your choice. Salman Kamal Kamis kenan, yaro mai mafarki wanda lokaci guda zanen kaddara ya rusa masa mafarkin. Ya sa kowace kala rayuwa zai a yanzu zai yi ne kara zube ba tare da farin ciki ba. She took his happiness, ta ɗauke komai nasa ta tafi da shi. Baya jin tana da laifi, zurfin ciki ya sanya komai faruwa. Komai jimawa, sooner or later sai ta zama mallakinsa, halaliyarsa. Kujera ya nema ya zauna yana miƙar da ƙafafunsa. Jikinsa ya fresh ya murje, bata ya rame dai. Sai idanunsa da matashin gemunsa haɗe da saje da suka fara cika fuska saboda sauyin weather ta ƙasa. Washe gari, kasa jurewar yunwa da ke damunta ta yi. A hankali ta dubi agogo, ƙarfe 1 saura kwata shine abin da idanunta ya gani. Da sauri ta sako ko sallar walhar da take bata sami ba. Zaman rigar jikinta ta gyara, har ta fita sai kuma ta dawo ta ɗauki turare ta fesa ta gyara fuskarta. A hankali ta zama rolling ɗin kanta, sumar kanta ta sauka har baya. A tunaninta ko hakan zai burge sa, duk da bata da tabbacin ko yana ma gida. Allahumma ajirni fi musibati wa aqlibni khairan minha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗa da sauri, ƙirjinta na bugawa da ƙarfi da ƙarfi kafin ta sake motsa jiri ya kwashe ta ya kai ta ƙasa. Kanta ya daki jikin center table na falon, ba ita ba shi kansa sai da ya ji kunyar yadda ta same sa tare da Sure. Amma sai ya zame ko a jikinsa. Ta jima durƙushe ko idanu ta kasa buɗewa sai duhu da take gani kamar mai hawan jini. Sunayen Allah take faɗa babu saurarawa. A hankali ta ɗago tare da ƙara duban Sori wacce ke kwance jikin Adnan tana shafa gashin ƙirjinsa, wanda da alama bai daɗe da yin wanka ba. Ko ita bata samu damar yin haka ba, amma wata banza ce kwance jikin mijinta. Abinka da mai haƙuri wanda idan ya tashi abu bai iya yinsa ba. Duk da jirin da ke ɗaukan kanta haka ta yi kan Suri kamar mahaukaciya. Yadda ta nufi Suri za ka ɗauka aljanu gare ta. Tana zuwa ta damƙi wuyanta tana shaƙe ta. Zafin shaƙar ya sa Suri sakin ƙara. Hankali tashi Adnan ya kan Abra zai daka, kafin ya ƙarasa Abra ta damƙe ƙirjin Suri wanda take wa Adnan iya yi da su. Wani ihu Suri ta kwarara tana faɗin, "Wayyo Allah, za ta tsinka, za ta tsinka, na shiga uku." Ganin yadda Adnan ya kanta gadan-gadan ya sanya ta ƙara fusgar ƙirjin Suri. "Wayyo uwata, wayyo wallahi ta tsinka." Da gudu Abra ta saki Suri ta koma part ɗinta. Tun kafin ta ƙarasa jikin gado jikinta ya fara rawa, numfashinta ya fara fusga kamar mai asma. Idanun ta rufe ta ɗauki Ƙur'ani ta fara karatu da dukkan muryarta, wacce ta kusa cika part ɗinta da na Adnan Aliyu Matawallen. Karatu take da iya ƙarfinta, tun tana yi da ƙarfi har numfashinta ya kasa jurewa. A hankali ta gaba tare da kifawa, muryarta a sanye ta ce, "Ka gani ko Faris?" Cak kuma numfashinta ya tsaya. A haka rayuwar Adnan da Abra ta kasance tsayin sati 2, tun daga ranar kuma bata sake saka shi a cikin idanunta ba. Mami damuwa ta mata yawa, Abi ya tsallake ya barta. Babu Salman ɗan da ake tutiya da shi kullum, gida shiru dai kamar mayya. Lokaci zuwa lokaci kewar Abra na damunta. Ko za ta ce za ki ci ubanki Abra, yau ta ji zamanta na ɗauke mata kewa. Faris baya neman ta, wani time ɗin ta kira lambar Abra sai ya ce a kashi. Cikin sati na uku mafarin faruwar komai da kuma asalin abin da zuciya ke ɗauke da shi, mafarin rusa farin cikin wasu. Idar da sallar ta kenan ta nufi bathroom tare da yin wanka. A hankali ta fito daga cikin toilet ɗin, daure da ƙaramin towel wanda ya tsaya iya cinye ruwa na zuba a jikinta. Ga gyaran jikin nan nata yana nan, fata sai glowing take. Tana cikin tsana jikinta ta ji an murɗa handle ɗin ƙofar ɗakin. Kafin ta motsa ya shigo cikin bedroom ɗin. A hankali yake binta da kallo kamar wanda baya cikin hayyacinsa. Hannunsa dafa da cikinsa wanda yake masa matsanancin ciwo, har idanunsa sai da suka nuna alamar hakan. Fararen kafar ta yi da kallo zuwa hips ɗinta, kana ya mai da kallonsa zuwa sama kamar wanda ake fusga da mayan ƙarfe, haka ya nufi inda take. Tsoron yanayin sai sanya Abra fara yin baya tare da ɗaga ƙafa za ta gudu domin tunaninta dukanta zai. Gaba ɗaya ta ji ta male-male a saman ƙirjinsa, ya rungume ta tare da bata kyakkyawan masauki a ƙirjinsa. Bai zo da niyyar hakan ba, amma gaba ɗaya a kallon farko tunaninsa ya tsaya.
Cikin ƙaramin lokaci abubuwa da suka faru suka zama abu mai matuƙar baƙin ciki a rayuwar Abra Kamal Kamis, domin babu imani cikin lamarin Adnan, don bata taɓa tunanin haka al'amarin yake ba. Bai saurara mata ba, bai nuna mata soyayya, kulawa tare da tattali ba, bai bar ta ba sai da ya tabbatar da ita a matsayin cikakkiyar mace wacce ta fi layin sauran mata. Wani zazzafan zazzaɓi ya rufe Abra, jikinta sai rawa yake, haƙorinta na haɗewa. A haka ya tsallake ya barta ya nufi nasa part ɗin, yana jin ciwon cikin ya lafa, sai kansa da zazzaɓi shi ma da ya saukar masa. Duk inda kake tunanin azaba a wannan daren Abra ta shata, sai asuba ta samu ta yi wanka ta yi sallah, jiki na rawa ta koma ta kwanta tana jan numfashi. A hankali hawaye ya sauko mata, tunanin kiss ɗin Faris ne ya faɗo mata. Soyayya da ƙauna haɗi da kulawa su ne take gani cikin idanun Salmanin Faris a lokacin da yake sumbatar bakinta. Misalin ƙarfe 1:20 ya turo ƙofar ya shigo kamar ma ƙasar zai bari. Sai dube-dube yake, alamar abu yake nema, ko inda take bai kalla ba. A hankali ta sauka daga gadon, ba zato ya ji ta riƙe masa ƙafafuwa tare da ɗaura kanta a jikin ƙafar tasa. Wani raunataccen kuka ya ƙwace mata, cikin kuka ta ce,
"Ka ji tsoron Allah, ka daina azabtar da ni da abin da bai san da shi ba, ka faɗa min laifina, wallahi zuciyata za ta buga. Ina soyayyar da kake min, ina kulawar da kake faɗa min kai min tanadinta, ko haka auren yake dama? Dan darajar Allah da manzansa ka faɗa min abin da na yi maka."
Kallon ta yi sai kawai ya juya zai fita, da sauri ta ce,
"Matarka ce ni, har lahira da kai zan yi alfahari, ba ni da kamar ka a yanzu, kai ne duniyata, kai ne dangina, kai ne komai nawa, ba dan ni ba, ba dan na isa ba, ka faɗa min abin da na yi maka, na san kana so na."
Murmushi ya tare da sunkuyawa ya ɗago ta zuwa tsaye, cije baki ta saboda zafin da take ji, ko tsayawa ba ta iyawa. Shoulder ɗinta ya riƙe tare da matsawa ya ce, "You deceiving yourself, Abra Kamal Kamis. Adnan Aliyu Matawalle bai taɓa son ki ba, kuma bai taɓa son ki ba. In fact, mujiya kike a cikin idanuna." Girgiza kai ta yi, bakinta na rawa ta ce, "What?
What do you mean by that? Ba ka so na kake cewa?"
Hannunsa ya sanya ya tallafa fuskar ta ya ce, "Idan bakin maciji ya sare ki, ina da tabbacin kika ga bakar leda cewa zaki shi ne. Wallahi da na ga fuskar ki gwara na kalli mujiya. A duk lokacin da na ji muryarki, ji nake kamar ana zuba min ruwan dalma a zuciya. Idan kina kusa da ni kuwa, ji nake kamar na saka hannu na shaƙe ki na huta. Babu abin da na tsana a duniya kamar ki. Ba na son ki, ba na son ki, ba na son ki, na tsane ki kamar yadda ba na ƙaunar mutuwata a yanzu." Baya Abra ta yi kamar za ta faɗi tana riƙe ƙirjinta. Ɗakin ne shiga juya mata, wani duhu na mamayewa cikin idonta. Gyara zaman hearing aid ɗinta ta yi, ko tunaninta ita ce bata ji daidai ba.
"Ba ka so na, mene yasa ka aure ni?"
To take a revenge.
"Revenge? Mene maka ni? Me na aikata maka da har za ka ɗauki revenge a kaina?"
Murmushi kafin ya ce, "Baki min komai ba. Laifin da ubanki ya min shine ya sanya zan ɗauki revenge a kanki. Zan raba shi da farin cikinsa kamar yadda ya raba silar lalacewar nawa. Ba zan taɓa yafe masa ba. Sai na tabbatar ya ji abin da na ji. This is my promise."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace rana ce wannan? Me yake son faruwa da ita?
Rarrafa ta yi zuwa inda yake tana riƙe ƙafarsa ta ce,
"Me abbi na yi maka? Wallahi abbi na ba zai taɓa cutar da wani ba. Idan ma ya sai dai kuskure, kada ka cutar da ni don girman Allah, ban san komai ba."
Gyara tsayuwa Adnan ya ce, "Ba mariƙinki nake magana ba, ba abbanki ba, uba mahaifi wanda ya silar zuwanki duniya."
"Abbi ne mahaifina, ba ni da wani uba sai shi ne mahaifina."
Dariya Adnan ya sake kafin ya ce, "Abra Kamal Kamis? To ba haka sunan naki yake ba, ke tsintacciyar mage ce, tsintar ki abiye a cikin jeji, wanda ya ɗauke ki tare da baki kula kamar yar cikin shi, kuma ke ɗin ba wai shegiya ba ce. Mugun ubanki shine ya ja miki, yadda ya raba ni da farin ciki shi ma sai na raba shi da shi. Zan ɗauki fansar abin da ya min a kanki, revenge marriage sunan aurenmu, auren fansa."
"Ba ni da wani uba wanda ya shige Abbi, kai ma ka sani."
Hannun sai ɗaga mata cikin tsawa ya ce, "Ban ce ki yarda ba, amma ni da abin naki mun san cewa ke ba yarsa ba ce. Ki tunani kaf danginku da wa kike kama. Just think, ban ce ki yarda ba, amma za ki rayu a gidan nan tamkar baiwa." Jiki na rawa kai da ta kira mami tana salati tana sallallami. Mami ta ɗaga wayar ta ce, "Ya akai?"
Cikin rawar murya Abra ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarya ne SP, ba zai taɓa yiwuwa ba."
Adnan ya ce, "Ban gaya miki dan ki yarda ba. Na gaya miki ne dan ki san irin zaman da zaki a gidana. Abra, akan ki zan ɗau fansar abin da mahaifinki ya min. Mummunan tabo mai raɗaɗi da ke cinkushe a zuciyata. Ina son ya ɗanɗana abin da na ɗanɗana, ya ci idan da daɗi." Ƙirjinta ne ya dinga wani irin bugu kamar zai tsage, da gaskiya Adnan yake abin da ya faɗa? Kai, wannan ƙarya ce.
Ta yaya ma haka za ta kasance? Ta yaya za a ce ba Abi ne ya haife ta ba? Adnan na ƙoƙarin barin ɗakin ya ji tim, yana waiwayawa ya ga Abra ta kai ƙasa ta faɗa sume. Tunuwa yadda Abi ya taɓa yi masa bayanin irin wannan ciwon da take fama da shi, taɓa baki ya ficewarsa ya barta ba tare da wani tausayi ko jin ƙai ba. Karatun su Faris ya nisa, sai dai ba shi da wata walwala, ya kasa sakewa da kowa, balle ya saba da halin da ya tsinci kansa a ciki. Kullum tunanin Abra na cikin zuciyarsa, yadda take ba shi kula da tarairayarsa, ba ta son damuwarsa ko kaɗan. Tabbas da mami ta ba shi goyon baya, ya san Abra ba za ta ƙi aurensa ba. Amma mami ta yi duk mai yiwuwa ta toshe duk wata kafa wadda za ta sada shi da cimma muradinsa. A hankali kuma sai ya koma tunanin ko Abra za ta haɗu da iyayenta kan ta koma ga Allah. Ya za ta ji a lokacin da ta san cewar ba su Abi ne suka haife ta ba? Tunda ya san gaskiyar wannan maganar, ya san komai daɗewa ita ma Abra za ta sani. Adnan bai dawo gida ba sai a zahar. A gurin aiki Usman yana ta damunsa akan cewar zai zo gidansa cin girkin amarya. Amma Adnan ya ce bai isa ba, ba zai kuma kai kowa ya kallar masa mata ba. Ko da ya koma gida, a gurin da ya bar Abra a nan ya tarar da ita, ko motsi ba ta yi daga gurin ba. Ya kalli agogon da ke ɗakin, tun 8:30 ya fita, yanzu ƙarfe 3:15, amma tana kwance a gurin a ƙasa. Durƙusa ya ɗauke ta, ya shimfiɗe ta akan gadonta, ya kalli yadda gashin kanta ya baje a gurin, gashi idan tana bacci wani irin kyau take ƙara yi. Ya ɗan taɓa baki tare da furta, "Kyan ɗan maciji, mahaifinki shine kyau, kuma ya haifi kyau, amma sai baƙar zuciya da muguwar aniya." Ya ɗauko ruwa mai sanyi a firij, ya ɗago ta ya dinga zuba mata ruwan nan a fuska. Ko tsoro ya shige mata hanci bai ba. Ganin ko motsi ba ta bai sanya ya cire mata rigar jikinta. Ya buɗe robar ruwa yana zuba mata. A gigice ta motsa tare da wata ira ya ajiyar zuciya. Cikin murya fita hayyaci ta ce, "Faris." "Dalla buɗe idonki malama, ba mayan naki ba ne ba, ni ne nan." Sauke numfashi take tana kallon Adnan tare da jin ina ma mafarki take ba gaskiya ba. Sai yanzu ta lura da babu riga a jikinta, da sauri ta janyo rigarta tana rufe jikinta. Tsaki ya ce, "Malama, ki tashi ki je ki dafa min abin da zan ci. Ina jin yunwa, ba zan iya cin abinci a waje ba." "Baby, kai na ciwo yake, jiri nake ji," ta faɗa a raunane. "I don't care, ki tashi kawai." Ya karasa maganar cikin tsawa. Abra ta sako a hankali daga gadon, tana dafa bango ta bar ɗakin. A hankali take gudanar da komai a kicin ɗin saboda ji take kamar za ta faɗi ƙasa. Allah sarki, da a gida ne, duk da faɗan mami, idan ta shiga wannan yanayin mami ma na ɗaga mata ƙafa, ko ba za ta je kanta ba, amma tana ƙyale ta ta huta. Har Faris ko yana kusa da ita yana mata sannu, wanda da ta motsa zai ce, "Me kike so?" Take maganganun da Adnan ya gaya mata da safe suka faɗo mata ranta. Ta tana ko salloli ba ta yi ba. Tuno maganganun nasa tai kamar saukar wuta a kanta. Cikin rashin sani da firgici ta tura tukunyar da ke kan gas. Aiko ruwan zafin ya zubo mata a ƙafa. Wani uban ihu ta saki wanda ya sanya Adnan tasowa da sauri ya shigo kicin ɗin. Ya kalli Adnan, tukunyar ta faɗi ƙasa. Ruwan zafi ya zube mata a jiki da ƙafarta. Sauran ya malale a kicin ɗin. "Wai ke wace iri yarinya ce mara hankali da nutsuwa? Me yasa baki da tunani ne? Ko da yake babanki ma haka yake, ba shi da lissafi balle tunani. Wallahi kika kuma yi mini ihu haka a cikin gida sai na tattaka ki." Yayi maganar yana huce ya juya ya bar kicin ɗin. Toshe bakinta Abra tai ta dinga wani irin kuka mai sama zuciya. A hankali tana dangisa kafarta da ke mata wani irin azabar zugi ta fito falo, sai dai ta kasa ci gaba da tafiya saboda yadda kafar ta yi jazur take mata kuma wani irin zafi. Adnan ne yake waya falo. "Wallahi Abi, duk lafiyar mu kalau, alhamdulillah." "Adnan, lafiya ku har yanzu wayar Abra ba ta shiga?" Hankalin mahaifiyarta ya tashi da na Sami. Ta ce tun da aka kata ba su kuma waya da ita ba. Ni ma sai dai mai waya da kai, amma ba a samunta. Adnan ya ce, "Abi, wayar nake so na canza mata. Ban zauna ba ne saboda abubuwa sun mini yawa sosai. Amma a satin nan nake sa ran zan kai mata wata." Abi ya ce, "Okay, shikenan, haɗa ni da ita don Allah." Adnan ya kalli inda Abra ke zaune. Ta zubo masa idanu tana jiran ya bata waya, amma sai ce, "Abi, bacci take yi." "Bacci kuma da la'asar haka?" "Eh, ba ta jin daɗi ne, an mata allurai." Abi ya ce, "Subhanallah, amma shine baka gaya mini ba, me ya same ta?" Adnan ya ce, "Abi, dan menstruation pain ne kuma an mata allura ta samu relief." "To shikenan, a kula da ita please, in an jima zan kuma kira in ji jikin nata." Adnan na gama wayar ya kashe wayar gaba ɗaya ya ajiye a gefen sai ya ci gaba da kallo. Wani sabon kukan ta sake fashewa da shi mai tsuma zuciya da nuna tsantsar damuwa. Amma Adnan shi kwakwa jikinsa, ƙarshe ma sai tashi ya bar mata falon gaba ɗaya. To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin karanto muku wannan littafi na Dare da Duhu.
Wanda za mu damu ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah. Da wannan muke cewa masu sauraro, bisalam, Allah ya sada mu da alkhairi, amin summa amin.